Ce magana ta gaskiya, bayi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lallai mun shiga daula.
Da duniya za ta koma harkar tokenization. Za a ci gaba da faɗa muku, dole ne ka yarda they are going to change the economic paradigm of the world. You either take it or leave it, is left for you. Ya rage naka. Abinda kawai za a iya faɗa maka, duniya ana nan ana ɗaukan hanyoyin canza ta, amma kai wannan Clarity Act ɗin da suka ƙi signing, kar ka ɗauka ko ba za su yi signing ba ne, sun ma daɗe da yin signing. Suna yawo da hankalin mutane ne, conspiracy theory ne. Ai Democrat na America ta ƙi yadda, a Republican tana so a yi, a an ɗaga.
Duk siyasan duniya ce.
You don't understand wace ce America a duniya. Dariya nake yi. Mutane suna a already sun yi signing. Ranar da za su yi enacting, suna ɗaga ma wasu mutane ƙafa ne a duniya. Saboda su yi ƙoƙari su san halin da suke ciki, su gyara tsayuwansu. Saboda kada su tafi babu mene, babu su. Amma inda wai kana tunanin zaka sha mamaki, Bayahudi da ɗan uwan shi Bayahudi gamba da leko ne, tare suke, ba sa rabuwa, they know it, tare suka tsaya suka tsara, tare za su yi, kuma baka isa ka hana su su yi abin da za su yi ba, saboda su ba sa yin, in za su yi abu gobe, kar kai tunani wai yau za su shirya ma abun ko sai goben za a ce wani kai zo za mu yi kaza. A shekara 100 da ya wuce suna so su gyara yanayin tafiyar kuɗi a duniya, amma ya za su yi? Sai suka yi experiment da Bitcoin, sai suka yi da Solana, sai suka ga yi akwai kuɗi. To yanzu me ya kamata ka yi? Sai aka zo ana wani blockchain sabo a duniya wanda sun ce duk duniya ba mai sauran shi, Stellar. To sai ya kasance akwai wani interconnectivity tsakanin Stellar.org da Pi Network. Malam, Allah dai ya ba mu sa'a.
To amin summa amin.
Allah dai ya taimake mu.
Alhaji Abubakar, mun gode ƙwarai da wannan faɗakarwa da kai. Muna fata idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira.
Gaskiya ne. Daga akwai wani ɗan saƙo kuma da nake so na isar ma da mutane. Shi wannan abu ne guda ɗaya. Zan yi misalin shi ne akan ɗan adam, amma zan fara ɗora shi akan bishiya. Ina so mu gane cewa muna aiki tuƙuru a rayuwa don mu ga mun inganta da rayuwa, kuma rayuwar mu ce kyau, amma muna samun tsaiko da yawa a duniya. To akwai abin da yanzu mu ɗauka misali kamar bishiya. Tana girma sau biyu ne a lokaci ɗaya. Tana girma sau nawa?
Biyu.
Sau biyu a lokaci ɗaya. Akwai gravitropic, sannan akwai photographic. Amma me mutane suke gani photographic ɗin, ba sa kallon gravitropic ɗin. To ta yaya? Bishiya ai a tsaye take, kamar yadda take tsawo a sama, to tana tsawo a ƙasa. To amma ina ne kake gani? Saman kake gani.
saman
Ƙasan fa baka gani. To duk mutum na duniya da yake neman arziki haka ne. Akwai ginin da yake yi a duhu, yanda yake so ya fito haske a gan shi. So mutane sun san photographic ɗinka ne, amma ba su san gravitropic ɗinka na rayuwa ba. So kar ka damu da kana cikin duhu, lokacin fitan hasken za a ganka. Amma duka in ka duba za ka ga cewa a duhun taurin da yake ƙasa ya fi na sama. So ya jijiyoyin bishiya yake ratsa ƙasa ya fasa dutse? To in ka yi haƙuri ka ɓoye sirrinka wajen nema, kana fasa dutse, lokacin da za ka yi ƙwari aka ganka, kuma ba yanda za a yi da kai.
Kuma in ka lura ai jijiyar rassa da yawa ne.
Da yawa.
Ita kuma bishiyan guda ɗaya.
tsawo take, kuma Duka a lokaci ɗaya suke girma.
Duka to ka duba neman ka da ɗaukakanka da samunka da wayanka, zaka ga duk kuna girma a lokaci ɗaya.
Haka ne.
Amma akwai wani abu naka na sirri a rayuwa wanda ba wanda ya san yadda ka sha wahala, kawai samun ka aka gani. So duk ɗan adam ɗin duniya sai ya zo yana baka tarihi ne ka ce kai ka sha wannan wahalan, zai ce na sha abin da ya fi haka.
Ta mamaki, eh.
Ban ma gama gaya ba. To wannan graphitopic life of his life kenan. Amma yanzu abin da kake kallo a tattare da shi photography, saboda kaga ci gaban shi, kaga success ɗin shi. Yanzu akan Sidra da Pi muna graphitopic ne, ba yanda za a yi duk abin da zan wasu ba su san ma muna yi ba. Masu zagin mu daban, za a kai mu da wano, duka muna cikin duhun nema ne. Daga ranar da abin ya zama photographic.
Ai an yi zakaran gwajin dafi. Ai ka faɗa a cikin program ɗinka akan Bitcoin.
Bitcoin.
Ka gani? Yanzu duk wanda yake da Bitcoin a lokacin bai san da shi ba, bai jin daɗi yanzu.
So Allah Yana to kana da guda In kana da guda 10 yanzu, Me kawai office zaka buɗe, kawai zaka zama consultants ne, kana maybe enlighten mutane, kana mentoring ɗinsu and other things relative, saboda kana da ɗan jali a hannunka, kana da almost 1 billion.
Su ne masu kuɗi duniya yanzu. Ka gani?
So what tell me?
Na gani.
Allah ya mana, Allah ya datar da mu.
Amin.
Allah ya mana.
Muna godiya ƙwarai da gaske, mai rikicin kuɗi, muna godiya.
Amin.
Allah ya saka To, masha Allah.
Amin, ya kai.
Why Pi Coin could change the future of digital money. It is built for everyday people. This could be the next big breakthrough. Don't miss out on this.